Bil haƙiƙa abubuwan da suke faruwa a halin yanzu a cikin wannan ƙasa al'amura ne masu sosa zuciya, musamman abin da ke faruwa a cikin ma'ana a jihar Kano. Duk zuciyar da take cike da ƙaunan wannan ma'ana addini, take cike da ƙaunan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, take kuma cike da kishin wannan ƙasa da kuma ma'ana al'umma wannan ƙasa, musamman arewacin Najeriya, dole rai ya ɓaci, dole hankali ya tashi. Amma bil haƙiƙa ba mu da wani zaɓi, dole ne wannan abun da ya taso musamman a halin yanzu a yau, dole ne mu tashi mu tsaya, ba wai don ba ma kishin ƙasarmu ba, ba wai don ba ma son zaman lafiyar ƙasar ba, amma ya zama dole ne saboda a yi balancing, a mu tsaya tsayin daka, mu ci gaba da kiraye-kiraye akan lallai lallai shi ma wannan Alkarmawi abun da ya ɓaro ta ya ɓallo, to lallai ne dole ne mu tsaya. Ai an riga an wayar da mu kan mage ne ya riga ya waye, an nuna mana cewa ga hanyar da ake bi don a ci nasara akan abokin husuma shine a tashi a rubuta ƙorafe-ƙorafe akan gwamnati. Shi yasa ba wanda nake jin tausayin su, na fi jin tausayi kamar ma'ana gwamnati, gwamnatin ma kuma ta jihar Kano. Wallahi ina matuƙar jin tausayin su ta fiskan yanda al'amura suka tasan mata. Ta wani fuska kuma ina ganin ita gwamnati tun tashin farko da ya kamata ita za ta magance matsalar nan a gwamnatance, saboda issue ne na gwamnati. Zan yi bayani insha Allah lokaci ya bani dama akan cewa me ya kamata ta yi a tashin farko, ba wai dun zan nuna wa gwamnati aikinta ko in koya mata ba. A shi wannan Alkarmawi abun da ya ɓaro duk masu hankali suna gani a social media na yawo, ɓarnansa da bala'in da ke cikin wannan zance ya ninninka abun da shi ma'ana Sheikh Lawan Triumph ya kawo. Idan ana tuhuman shi ma'ana Malam Lawan Triumph akan abubuwa guda biyu, abu na farko maganan abin da ya shafi yanda aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani siffa da ke tare da shi da yake ƙoƙarin cewa yayi bayanin cewa wannan baya daga cikin karama, ya kawo dalilai. Sai kuma magana na biyu da ya ma'ana siffanta irin wasu dabbobi, ya kawo bayanin cewa su ma suna da yanayi iri kaza. Kun ga nashi waɗannan su ne. Sai kuma shi kuma Alkarmawi kai tsaye duniya tana gani ya siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallama, subhanallah, wanda ya ce kawai idan kaga katon raƙumi yana wucewa kai tsaye, wa iyazu billah, wa iyazu billah, kai tsaye kawai wannan shine Annabi, subhanallah. Yayi bayani haka, ya ce in kaga Shehu, shehun ka to ba shehun ka ba ne, Annabi ne. Bidiyon yana da ɗan tsawo kaɗan wanda ya har nuna ma'ana maganan wata da sauransu da sauransu. To in dai har za a tuhumi ma'ana shi Sheikh Lawan akan wannan issue din, akan bayanan da ya wancan, a ce yayi batanci ko yayi su'ul adab ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to min babi aula ga abin da Alkarmawi yayi. Saboda haka mu riga an wayar da mu a halin yanzu, alhamdulillah, Allah ya saka wasu Malam Anas da alkhairi. Na ga yadda suka je suka rubuta ƙorafe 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 suka kai wa gwamnati. Mu a tarbiyyar da aka yi mana a tashin farko ba zanga-zanga ba ne Ahlus sunna suke yi, ba za mu je mu yi zanga-zanga ba, mun je mun rubuta petition, mun tura sako, mun riga mun kai ma'ana kokenmu. Idan gwamnati tana so abun da ya kamata ta yi, to ɗayan biyu, tunda ta maganan kwamitin shura, to a shigar da wannan ishin zuwa ga kwamitin shura, shi ma Alkarmawi a gayyato shi ya zo ya nuna hadisi ko ayan Alkur'ani da ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama, subhanallah, idan ka ga wannan dabba shine ya kawo, in bai kawo ba to a yi masa hukunci. Amma bayan da za a yi a ce shi ma Lawan a gurfanar da shi, a nemo jami'an tsaro su gayyace shi har ya bar cikin iyalansa na kwana guda, shi kuma Alkarmawi a ce an yi shiru. Idan gwamnati ta yi mana haka, lallai abin da take nuna mana shine bambanci a fili. Lallai ne shi Alkarmawi mu ba mu ci a walakanta shi ba, ba mu ci a tozarta shi ba, amma lallai ya zo ya nuna wannan ilimin, ya kawo hadisi ingantacce akai, ya kawo ayan Alkur'ani da ya ba shi dama har ya jingina ko ya yi tashbihi ya kamanta Annabi da wannan, subhanallah. Saboda haka wannan ita ce matsayar mu. A baya mu Ahlus sunna abun da muka ɗauka shine dokar ƙasa, a abun da ya tabbata a cikin chapter 4 1999 constitution, a chapter 4 section 38 da ta ba da daman freedom of religion. Wannan daman ya ba da, da ya ba da daman cewa kowa yana da incin yin addininsa. Mai bautan tsuntsu zai yi, mai bautan kaza zai yi, mai bautan saniya zai yi, mai bautan cross zai yi, haka shi ma mai bautan shehi zai zo yi bautan shehinsa. Wanda yake mai bautan Allah na hakika zai bautan Allah na hakika, haka dokan ƙasa ta ba da dama. Ƙarƙashin wannan ya samu dukka toɓaran da suke yi, sai dai mu zo mu yi karatu, mu buɗe littafi, abun da suka yi na ɓarna mu warware shubuhar. Shine fa abun da malaman Ahlus sunna suke yi. Duk wannan shaci faɗi Da tatsuniyoyi da suke yi, muna zuwa ne a baje a yi wa mutane bayani, ana yin wani abun da ake ce masa naƙadi. To wannan naƙadin shine sai suke amfani da cewa ai an yi kaza ko an yi ɓatanci, har suka ɗauki salon fitowa su yi zanga-zanga, su rubuta ƙorafe-ƙorafe, ko kuma su yi zanga-zanga dun zanga-zanga suka koma. Da suka zo, gwamna da kansa sai nuna musu hanyar da ya kamata a yi, with due respect, shine su je su rubuta ƙorafin su, duniya tana gani, kuma suka je suka yi. To wannan sai zama hanya ne da aka bamu. Lallai ne wannan right, freedom of religion yana nan, ba mu ture wannan doka na ƙasa ba, amma tunda an nuna mana cewa dukkan wannan shaci faɗi da tatsuniyoyi da ƙaryan ba za mu sake gamsuwa a ci gaba da jingina ma addinin Allah ita ba, a ci gaba da jingina manzon Allah ba. Duk wani shehi, duk wani matashin da zai zo ya kato ara ya jingina wa annabi abinda babu shi a hadisi, babu shi a Qur'ani, to an nuna mana hanyar mu yi rubutu mu je mu kai korafi. Shi yasa ko a baya akwai maganan da ne da cewa lallai gwamnati ta tanadi ƙarin ma'aikata a ofishoshinta na ƙorafe-ƙorafe, saboda lallai ne abin da aka nuna mana shine a ci gaba da kai ƙorafi. Kuma ku kun sani su ne da suke cikin wannan abun suke ruwa jagab. Saboda haka wannan matakin farko yanzu Alkarmawi shine wanda nashi ya bayyana, kuma kowa yana gani a kwanan nan saƙonni yanda yake ta yawo. Shi fa wannan Alkarmawi shine wanda ya fito yake cewa ya ba da wurudin ma'ana Allah ya isa na 7,000 saboda abin da ya faru da Malam Lawan. To Allah ya isan kaga inda ta zo ta faɗo, abin da ya jingina wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ko mahaukaci ne ya ji dole hankalinsa ya tashi. Don haka ba mu yadda ba, ba yanda za a yi, rai bai fi rai ba, malami bai fi malami ba, dole ne ya zo a titsiye shi. Kwamitin shura aiki ya karu. Lallai ne wannan abun da su Malam Anas suka yi, sun yi magana na ilimi kuma duniya tana gani, ga rubutun sun nuna aikin da suka yi, Allah ya saka musu da alkhairi. Ina kira ga manyan malamai Ahlus sunna na Kano da matsakaita da ma kowane ne, lallai ne wannan al'amari a bi kafa. Ina fane da irin sakacinmu na Ahlus sunna, za a iya watsarwa ko oho. Ma'ana abin da nake nufi shine idan har wannan kesin ta mutu, shi Malam Lawan yayi free, to shi ma Alkarmawi sai a ce kuskure ne a masa wani yayi free. In za a titsiye shi a ce sai an kakalo an kakaba masa laifin nan ƙarfi da yaji, to min babi aula ga wanda kiri da muzu ya shabbaha Annabi sallallahu alaihi wasallama da mummunan kalma. Don haka bayan da za a yi Alkarmawi ya sha. Kuma wannan wani irgon dan ba ne, wannan abun yake nuna ƙara nuna mamu da muna da ana da hankali. Allah maɗaukakin sarki ne, wakafa Allahu almu'minina alqital. Wannan fadar ana dab da za a titsiye shi Malam Lawan, ana ƙoƙarin an kafa wata irin kwamiti ta son zuciya, ana cikin wannan duk ƙorafe-ƙorafen yana yawo, sai Allah maɗaukakin sarki ya kama su. Saboda haka wannan shine kawai abin da ya bayyana zahiri.